Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, in ji matar da ta auri wanda ya fi kowa muni a duniya. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don kasancewa a tare da mu. Matar Godfrey Baguma, wanda ya fi kowa muni a duniya, ta bayyana cewa mutanen da suka riƙa yi mata dariya a yanzu sun dawo suna nadama. Kate Namanda ita ce mata ta biyu ga wanda ya fi kowa muni a duniya, kuma suna da 'ya'ya takwas tare, wanda babban ɗan ke da shekara 20. Sun yi aure ne bayan sun haifi 'ya'ya huɗu saboda rashin yarda daga iyalai da abokai. Matar Godfrey Baguma, wanda ake wa laƙabi da wanda ya fi kowa muni a duniya, ta bayyana cewa mutanen da suka riƙa yi mata dariya shekaru 28 da suka wuce, yanzu sun dawo suna nadama ganin cewa a yanzu ya shahara. Kate Namanda ta haɗu da Godfrey Baguma ne ta hanyar ɗan uwan shi, wanda shi ma ya je neman aure ne a yankin Kyenzenga da ke ƙasar Uganda. A wani hira da aka yi da ita, Namanda ta bayyana cewa mutane sun zata ta haukace ne, amma daga baya duk sun yi nadamar abin da suka faɗa. Ya cika muni, ba ma ƙaunarsa, in ji iyalin Namanda ga masoyin nata. Amma Namanda, wacce take ƙaunar masoyin nata, abin bai taɓa ɓata mata rai ba, kuma ta yi alƙawarin tafiya ta zauna tare da shi. Haka ma ga ƙawayenta sun yi ƙorafin cewa mutumin bai dace da kyawunta ba. Masoyan sai suka yi shawarar jinkirta auren nasu saboda dukkan iyalansu da masoyan nasu suka ƙi abin, suka yanke yin aure bayan da suka haifi 'ya'ya huɗu. A yanzu iyalai da abokan nasu suna nadamar abin da suka yi, saboda yanzu Baguma da Namanda abin misali ne na ma'aurata wanda suke cikin jin daɗi, kana da yanzu Baguma ya zamto duniya ta san da shi. Da aka tambaye ta ko ta aure shi ne don kuɗin shi, Namanda ta ce a da ba shi da shi, kuma haka zalika ma yanzu ma ba shi da shi. Da aka tambaye ta a yanzu idan wani ya zo neman aurenta, sai ta ce ba zan taɓa rabuwa da shi ba, kada ka damu. To, duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu. Idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri da Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora.